Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana. Tana jin sa ya gama kiran nata da buga ƙofar ya taka ya fice. Kuka ta ƙara sakarwa, tana jin kamar ta buɗe ƙofar ta bishi, sai dai ba hali. Kukanta ta yi ta sha abinta, kuka ne na soyayya, ƙauna da kuma yanke ƙaunar duk lokaci ɗaya. Shi kuma Zan yana fita cikin wani irin kasala ya fara taku zai bar falon, ya ji kiran Nene daga bayansa, ya waigo cikin sauri. Basar da yanayinsa ya kura mai ido ta kafin ta ce, "Me ya same ka?" Yana shafa kansa ya ce, "Ba komai Nene, na shigo kina kicin." Nene ta kaɗa kai tana faɗin, "Eh, na ga zaka fita baka shiga ka duba yarinyar nan ba." Cikin yamutsa fuska ya ce, "Wace yarinyar kenan, Nene?" Cikin takaici Nene ta mai da uwa tana faɗin, "Ban sani ba, to wacce ka ƙaƙaba mana dole mana, ai kana sane jiya iyayenta suka kawo ta." So sake yaye yana faɗin, "Nene, dan Allah ƙyale ta, ina da aiki a asibiti, na tafi." Baki sake take bin sa da kallo har ya fice, bata samu zarafin magana ba sai da ya fita kana ta kaɗa kai tana faɗin, "Um," in ji masu ciwon haƙori. Nene bata koma ɗakinta ba sai da ta gama ƙulla duka tuwonta cikin leda ta saka cikin wata ƙatuwar kula. Jin ana ta kira kirayen sallah yasa ta koma ɗakinta ta watsa ruwa ta yi sallah, sai ta ga Zaina na sallah, sai lokacin ma ta iya tunawa da ita. Kaɗa kai kawai ta yi ta shiga toilet ta yi wanka. Ko da ta fito Zaina ta bar ɗakin Nene. Ta murmusa tana faɗin, ta gudu ɗakin uwarta kenan. Umma kuwa sai da Zaina ta koma ɗakin kana ta tashi. Kan ya saukar mata ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta zura ma Zaina ido, ganin tana ta wani dukar da kai kuma fuskarta ta kumbura kamar ta yi kuka. Cikin mamaki ta ce, "Me ke daminki?" Da sauri Zaina ta ce, "Ba komai Umma." Ƙuri ta yi mata da ido tana nazartar ta kafin ta miƙe tana faɗin, "Ke dai kika sani, in ma kukan na ce zan raba ku ne, wallahi sai dai ki ta yi har hawayenki ya ƙare, ba za ki koma gidansa ba." Daga haka Umma ta saɓule hijabinta ta fice ta bar Zaina na ƙoƙarin mai da hawayenta. A cikin ranta tana tunanin da Umma ta gansu yau, ai da ta kaɗe har ganyenta. Bayan sati ɗaya haka abubuwan suka yi ta faruwa. A cikin sati ɗayan ɓangaren Dina kuwa iskancinta sai ƙaruwa yake yi. Kayanta da ta zube sai dai Nena ta saka Zainab ta gyara mata, ta shirya mata, kowanne ta ajiye a ɓangarensa, banda Nena kuma ba mai biye mata, ballantana ya san da zamanta. Ita ma Dinar ba ta fitowa, kullum tana ɗaki, ta ci mai kyau ta sha mai kyau, sai abin da ta zaɓa shi take ci. Nena ta ɗaure mata gindi. Ɓangaren Umma kuwa ba su ƙara ma haɗuwa ba, kuma ƙafarta bai taɓa taka ɗakin ba, ballantana Abba da ba ma ya son ganinta, ballantana maganarta. Ragamarta komai yana hannun Nena ne. Shi kanshi uban gayya bai taɓa zuwa inda take ba. Ita ma Dina bata damu ba saboda Zakiya ta ce ta bashi lokaci zai dawo gare ta. Dina tana waya da dadinta da kuma Hajiya Maimuna wacce ta koma Sudan, kuma ta yi ma mahaifiyarsu bayanin komai, har magana sun yi da Dina ta waya, ta ƙara yi mata faɗa da nasiha, wanda ba wai domin Dina ta ji ta bane, ya dai shiga kawai ya fita. Hajiya Batula kuwa bata taɓa kiranta ba. Ita ma ba damuwa ta yi da wayarta ba, daga Daɗi sai Hajiya Maimuna sai Zakiya take doguwar magana da su. Bayan su ba da wanda take waya, sai dai shiga kafafen yaɗa labarai tana chat ɗinta, hankalinta kwance, babu abin da ya shalle ta. Nena bata taɓa ganin inda ɗan shege ke zama ado ba sai wajen Dina. Alfahari take da wannan cikin jikin nata wanda Allah ya taimake ta bai saka ta laulayi sosai ba. Yanzu damuwar Dina ɗaya rashin sanin makomar auren Zaina da Zain. Kuma gashi ba mata jin motsinta a cikin gidan. Fargabanta ɗaya kada a ce ta koma gidan Zain ɗinta, wanda ba ta fatan haka. Zakiya ce ta lallashe ta da cewa ta bi komai a hankali, kuskuren kaɗan za ta yi za ta lalata duka plan ɗinsu. Ta bari za ta samu lokaci ta zo, ko ma meye sai ta gano shi kafin ta tafi. Da wannan maganar ta saurara. Da har ta so ta tambayi Nene kan Zaina, sai kuma ta fasa tunda Zakiya ta kwaɓe ta. Ɓangaren Zain kuwa ya sha zuwa gidan in ya daidaici Abba ya tafi ofis, Umma kuma tana ɗaki ko tana kicin, sai ya ritsa Zaina ya yi ta mata magiya yana ƙwaƙumarta. Nena dai ta sani kuma ba ta yin wani abu. Da tana so a yi wa Umma shigo-shigo ba zurfi ne bata sani ba, haka zai zo ya gama nacinsa, in bai ci sa'a ba ranar Zaina ko magana ba ta yi mai ba, sai dai ta haɗa shi da kokenta. Duk da haka bai haƙura ba sai ya latsa ta.
Don ya nuna mata ba zai yarda a raba su ba. Wajen kwana 4 yana yin haka. Ranar na biyar dubun su ya cika. Umma na kicin, Zaina na ɗakinta. Ta fito za ta koma ɗaki, suka ci karo ya riƙo hannun Zaina zai kai ta ɗakin Nene. Daman nan ne depot ɗinsa. Da ya ga Umma sai ya dake, amma Zaina kamar ta yi fitsari saboda tsoro. Wani mugun kallo take watsa mai kafin ta saka hannunta ta fusge hannun Zaina ta bi shi da ƙaton dundu, sai da Nene ta shiga tsakani. Haka Umma ta dinka faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Zaina kuwa hannunta ta fincike zuwa ɗaki, cikin tuhuma ta kalle ta tana faɗin, tun yaushe ya fara zuwa yana janki a ɓoye ban sani ba? Cikin inda inda da tsoro Zaina ta ce, tun ranar ne wallahi Umma, ba na so ya. Bata gama rufe baki ba ta make bakinta tana faɗin, rufe min baki in baki so zai miki dole ne ɗaukan ki yayi, wato ke ma munafuka ce ban sani ba ko? In gaskiya ne me yasa baki taɓa gaya min ba? Zaina na hawaye ta buɗe baki za ta yi magana, Umma ta sakar mata dundu har guda uku a gadon bayanta tana faɗin, in kuna takama ku yaran zamani ne, ni ma uwar zamani ce, ba zan bar ki ya ƙara cutar ki ba tunda ke kan baki da wayo, shashasha mara tunani kawai. Daga haka ta fice ta barta tana koke-kokenta. Umma ta ki barin maganar, ranta ya ɓaci har Abba sai da ta gaya ma, ta ce ya ja ma ɗansa kunne ya daina zuwa ya hore wa ‘yarta kunne. A gabanta ya ɗaga waya ya kira Zan, wanda tun bayan faruwar lamarin Abba bai taɓa kiransa ba. Jiki na rawa ya ɗauka, ko amsa gaisuwar Abba bai yi ba. Ya sauke mai nashi jidalin da faɗan, ya ce ya daina zuwar mai gida. Ashe bai ji ba, hala da kuɗinsa ya gina gidan. Daga ƙarshe ya ja mai kunne kada ya ƙara zuwa gidan, ballantana har ya zo kusa da Zaina. Da yana son ta da bai aikata wannan shashancin ba. Ya dai jira in wannan cutar da ya yi ma mutane ta haihu aka musu aure ya ɗauke ta zuwa gidansa su huta. Ranar Zan ya ga faɗa iri-iri, Umma ta yi nata, Abba ma haka. Numfashi kawai yake ta saukewa. Washe gari da ya ba mu haddin labari sai da ya kwanta saboda dariya, shi kuma bai ga abin dariya ba, wannan abin ai a tausaya mai ne. Gashi First Love ya kasa gane kanta, ya ba ta haƙuri kamar ya kwanta mata, amma daga dukkan alamu tana son goyon bayan mamarta ne, shi kuma ba zai bari haka ta faru ba. Ya ji faɗan Abba ya ɗauke ƙafa na kwana 2. Yau dai bikin Hamdiya ya rage saura kwana 5. Dukkan wasu shirye-shirye sun kankama, tuni an kawo lefe nan Abuja, dangin Mama Safiya suka je suka karɓa a can, sai zuwa gobe za su iso 'yan Abujan dukkansu. Inna Hannatu dai ta iso da nata gayyar, Inna Rukayya kuma sai gobe, Zafira ma ta dawo. Duk yau ɗin gidan Alhaji Tsoho suka tafi har da Umma da Saudat. Zainab ma bata shiga makaranta ba, tare suka tafi. Nena ce kaɗai a gidan sai Zainab, wadda take cikin damuwa. Ɗazu sun yi magana da Gwaggo Halima ta wayar Umma, ta ce tana ta kiran wayarta ba ta samu, ta kira ta Zan ya ce tana gida wajen Umma. Shine ta kira, to ita ma Umman a haka ta bari a Zaina ba ta da lafiya domin ba za ta ce komai ba. Yanzu ta kira su sun gaisa da Zaina, kana suka ci gaba da magana da Umma. Har take gaya mata bikin Hamdiya, ta ce za ta zo insha Allahu, daga nan ta duba Halima. Shine Zaina ta damu. Ba ta so Umma ta taru gwaggwanta da wannan maganar, ko ba komai ita mai rufa ma First Love sirrinsa ne. Bata kuma san ya gwaggon za ta ɗauki lamarin ba. Gefe ɗaya ga Laila da ta dame ta da zuwa kan ta koma makaranta. Ta faɗa mata ta haƙura da karatu har abada tun dai gashi za ta rasa First Love. Tana cikin ɗakin Umma, ƙishirwa ya fito da ita, har ta shiga kicin ɗin ta ɗauko ta fito ta yi mugun gani. Dina ce ta fito falo ta rako Zakiya za ta tafi. Daman ɗazu ta ji Nena na faɗin wannan ƙawar Dina ta zo wajenta. Dina sanye take da wando filazo sai wata ƙaramar riga, kallo ɗaya zaka mata ko ba a faɗa maka ba ka san tana da ciki saboda yadda ya buɗe ta, ba kamar Zaina da cikin jikinta ya saka ta rama ba, sai laulayi dan ma yanzu ya yi sauƙi, ko aman ba sosai take yi ba. Bata ƙara yadda ta kwanta ba ta da lafiya ba saboda Umma kada ta matsa ma sai sun je asibiti asirinta ya tono, wanda kuma ba ta fatan hakan. Ruwa take sha a lokacin da suka haɗu, sai da ta dawo da ruwa ta ƙware ta fara tari. Dina ta kalle ta sama da ƙasa, haka ma Zakiya, kafin su saka dariya su tafa. Cikin shaƙiyanci Zakiya ta ce, to fa ita wannan daman tana gidan nan? Na zata tun da matar so ta bayyana tuni an koma ƙauyen tsoho da tsohuwa. Ta faɗa cikin wani wulaƙantaccen kallo da take bin Zaina da shi, wacce ta ji har ta fara hawaye, ga kuma wani mugun kallo da suke jifanta da shi. Cikin kishi Dina ta ce, ke ma kya faɗa ba zuciya, namiji ya gama nuna maka baka da wani amfani a wajensa amma ka manne, duk kukan banza ne, ba ta iya rabuwa da shi tun da gashi ta kasa ta dawo gidansu ta tare kamar gidan ubanta.
Zakiya ta ce, "Ayya, yi mata uzuri matar Zain, kin san ba a saba zaman ƙauye ba, kuma dai kike faɗin ta rabu da shi, to in ta bar shi wa za ta kama? Daman ai taimakon ta yayi aure ta, amma ita kanta ta san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma maganar gida kamar gidan ubanta haka take gani mana. Kin manta nan tsohuwa ta yi aikatau tsoho ma ya yi gadi? Kin san dattakon iyayenmu na baya riƙon ɗan wani ba wani abu ba ne. Ke ma ki barta ta raba a gidanku ko yaya ne ta riƙa cin jan miyar, kar abin ya yi mata yawa. Ga rabuwa da Zainullahi miji, ga kuma komawa ƙauye zaman zawarci." Cikin shaƙiyanci Dina ta ce, "Allah ko tawan." Zakiya ta ce, "Ke da kika san komai kuma a dai ɗaga mata ƙafa." Dariya suka sheƙe da shi har da tafawa lokaci ɗaya. Dina na faɗin an bar ta tawan. Zaina da gaba ɗaya kalaman su Zakiya ya sa ta jike da hawayen baƙin ciki da takaicin maganganun su sun saka ta ta tuna abin da ta manta. Kuka take so ta fashe da shi amma sai ta danne. Bata ƙara kallon su ba, ta juya zuwa ɗakin Umma. Ko gani ba ta yi suka bi ta da dariyar shaƙiyanci. Bata ma kai ga hawa gadon ta ba ta silale nan ta saki wani marayan kuka. Ita kuwa Dina sun daɗe da Zakiya nan suna ta maganganun su, sai ga Nena ta fito, ganin ta ne ma yasa suka yi sallama da juna. Zakiya ta juya ta fice tana ma Nena sallama, ita kuma Dina ta koma cikin ɗakin. Nene ta bi ta da kallo cikin ranta tana faɗin, "Allah ya shirya." Kuka kawai Zaina take, kuka mai cike da baƙin ciki da takaici. Gefe ɗaya maganganun su Dina na ƙara mata amsa kuwa a cikin kunnuwanta. Dafe kanta kawai ta yi tana jin yana sara mata kamar zai tsage gida biyu. Hawayenta kuma suna ta zuba suna ɗiga saman cinyarta. Hakikanin gaskiya su Dina gaskiya suka faɗa mata. Ita wace ce? Ba kowan kowa ba ce, ita ɗiyar Maryama ce wacce ta yi aikatau ne a nan gidan, kuma ɗiyar Abdullahi wadda ya zauna a matsayin mai gadi, kuma ita jika ce ga Malam Umar Gada wanda shi ma gadin ne sana'arsa. Ita ma kakar tata a tune, ita ma kamar mahaifiyar nata aikatau ta yi, sai dai me sun yi dacen iyayen gida irin iyalan Alhaji Tsoho, tun daga shi ba su haɗa komai da ita ba, suka ɗauke ta suka maida ta tamkar 'yarsu, suka kula da rayuwarta, suka ba ta ingantaccen ilimin zamani da na addini. Daga ƙarshe suka aura mata ɗansu mafi soyuwa gare su. Ita kuwa me za ta ce ga waɗannan bayan Allah, da me za ta saka musu? Wani kukan ta ƙara sakawa tana tuna kalaman Dina a kanta na cewa ba za ta iya rabuwa da First Love ba ne, amma ya ci a ce bayan haka ya sa ta gane cewa ita ɗin ba kowan kowa ba ce. Tabbas maganar ta na kan hanya. Inda baya son ta ba zai fara mu'amala da ita ba har ya yi mata ciki ba. Me hakan yake nufi? Ta yi kuskuren yarda da duka kalaman bakin First Love domin duka ba gaskiya ba ne, amma ba laifinta ba ne, laifin zuciyarta ne da take matuƙar ƙaunarsa kuma ta so shi da zuciya ɗaya. Ko domin maganar Dina ba za ta yarda ta watsa ma Umma ƙasa a ido ba. Za ta nuna mata ko babu shi za ta iya rayuwarta. Wata zuciyar ta tambaye ta, za ki iya zaman jure wannan Zaina? Ko da tana tunanin ba za ta jure ba, ya zama dole ta jura. Hakan kuma lokaci ya yi da za ta san me take ciki. Nan fa ba gidansu ba ne, ta san ina ne tushenta gada, amma kuma ta ya tun a baya bata koma musu ba, sai yanzu da komai ya ƙare za ta koma musu? Babu auren tare da ita kuma har da tsaraban ciki, domin in ta jure rabuwa da First Love ba za ta iya jurar rabuwa da abin da ke cikinta ba. Ta daɗe tana kuka tana kuma saƙa da warwaran makomar rayuwarta kafin ta tashi ta faɗa toilet ta yi wanka ta ɗauro alwala. Jin ana kiran sallar la'asar ya sa ta tada sallar ta idar kenan sai ga ne ta leƙo cikin shirin fita tana faɗin, "Ɗiyar Umma, na shirya zan wuce gidan Alhaji Tsoho. Ki shirya, umman ki ta bar min sallahun na taho da ke can." Cikin sanyin murya Zaina ta ce, "Ba zan samu zuwa ba ne sai gobe, kaina ke ɗan damuna." Cikin tausayawa Nena ke faɗin, "Ayya, sannu, kin sha magani?" Kai ta gyaɗa mata alamun e. Nene, "Shikenan, Allah ƙara sauƙi, ni na wuce, ke da Dina ne a gidan, ki kula kin ji ko? In abban ku ya shigo abincinsa na kicin, ki miƙa mai." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.